Labarin soyayya mai ban tausayi. Wata yarinya ce tana zuwa wani shago siyan CD cassette a wajen wani saurayi, ashe son shi take yi. Duk lokacin da ta je siyan cassette sai ta tsaya sun yi hira har ta faɗa masa gidansu, ta ba shi labarin iyayenta. Wata rana sai ta yi kwana 7 ba ta zo ba. Sai saurayin nan sai ya je gidansu da ta yi masa kwatance domin ya tambaya lafiya kwana 2 bai ganta ba. Bayan ya je ya aika yaro, sai mahaifiyarta ta fito. Ta faɗa masa ai yau sati ɗaya da rasuwar yarinyar. Nan take ya faɗi a sume. Bayan an watsa masa ruwa ya farfaɗo. Sai mahaifiyarta ta ce ya shigo cikin gidan. Ya shiga gidan, ta ja shi ta kai shi ɗakin yarinyar. Suna shiga ya hango hotonsa manne a jikin bango. Mahaifiyar ta ba shi labarin irin yadda yarinyar ke son shi. Ta ɗauko tilin kasussukan da ta siya a wajen shi, ta ce, ka gan su nan, ba ta taɓa buɗe ko ɗaya ba. Na sha gaya mata idan ta je wajenka ta faɗa maka tana son ka. Ta ajiye su a gabansa, ya ɗauki kaset guda ɗaya ba wanda aka buɗe, ashe tana zuwa ne ta sayi kaset ɗin domin kawai ta gan shi su yi hira. Sai kawai ya fashe da kuka. Mahaifiyar ta ce lafiya? Sai ya buɗe mata kaset guda ɗaya, ta ga wasiƙa a ciki. Ashe shi ma duk sidin da ta saya sai ya rubuta mata wasiƙar soyayya a ciki. ‘Yan uwa maza da mata, idan kana son mutum, ka faɗa masa, kar ka yi zurfin ciki.
Ku danna mana subscribe, like da kuma share. Mun gode da kallon tashar Gangare da TV.